Macen da ta dace ta kasance a matsayin matata sai ki. Za ki aure ni?
Ina tsoron aure mutumin da ya shagalta da duniya, wanda yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya so.
Tunda kai baka ɗauki haram a bakin komai ba, shine har kake tunanin cewa har yanzu kana nan a matsayin ɗana?
Ke ce mahaifiyata ba. Duk duniyan nan ba ni da kamar ki.
Saboda mugun halinka tuntun naman cewa da cewa kai ɗana ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dr. Sadiq, shirin kamfanin Halifa Investment, shiryawa Naziru Dan Hajiya, mataimakin mai bada umarni Murtala Balala, ɗaukar nauyi Halifa Abubakar Kofar Wambai.
Wato shine ka kashe min yata ko? Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin.
Da bata kawo kanta ba, ai da yanzu tana raye. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina kalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki shari'a da ni.
Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Kuma kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na, kai ma in Allah ya yarda sai ka zubar da hawayenka fiye da abin da na zubar.
Ta fi nono fari. Personally. Personally.
Dr. Sadiq. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Dr. Sadiq ya yi fargajaji kan ya farga ya yi nadama, bakin alkalami ya bushe.
Malam, me hukuncin duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya kamar ya kashe dukkanin rai ne.
Na kashe mutane ɗai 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 sun kai mutum 1000.
Ranar ƙin dillanci ta bayyana, ido ya na fata. Idan ka yi sai an maka. Alhaki kwaikwayo me shi ya kabi. Dr. Sadiq. Dr. Sadiq.
Hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Matarka Amira fasika ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Na shiga uku.
Menene kika aikata wanda ban sani ba?
Dan Allah, dan Allah, ka yafe min mijina, ka ya haƙuri.
To idan dai wannan zunuban da muka aikata a baya su ne suka haifar da waɗannan fitintunin, to lallai wannan ba komai ba ne. Na tabbatar da cewa akwai sauran masifu da za su biyo baya.
Ba da umarni Malam Aminu Saira.